Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da ake ta yaɗa bidiyoyin wasu malamai da suke cewa suka bayyana wa duniya cewa ai haramun ne ai azumin ranar Arfa a bana, saboda ya zo a ranar Asabar, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana yin azumi ranar Asabar. Zuwa yanzu dai insha Allahu, a yayin da malamai suke ci gaba da raddi da bayyana wa duniya cewa wannan fatuwa ba daidai ba ce ba. Shahararren malamin addinin musuluncin nan, wato a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari, limamin Najeriya, shi ma ya fito ya maganta akan haka, inda ya bayyana wa duniya cewa sam wannan fatawa ba ta ɗauka ba ce ba, saboda an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana yin azumin Arfa ranar, ya hana yin azumin nafila ranar Asabar. To wannan fa bai shafi azumin Arfa ba, saboda azumin Arfa azumin sunna ce mai ƙarfi, inda shehin malamin ya yi bayani akan haka. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ce cikakken bayanan da a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari ya yi na tabbatar da cewa ya halatta lallai mutane su azumci Arfa ɗin bana duk da ta zo a ranar Asabar. A yi sauraro da kallo lafiya.
Akan azumin ranar Arafa wanda take zuwa daga jiya zuwa yau, wanda suka tambaye ni kan azumin ranar Arafa ran Asabar, ban san iyakansu ba. Ban san iyakansu ba wanda suka tambaye ni wai za a iya azumin ranar Arafa ran Asabar. To gaskiyar magana, wannan ba domin wanda suka faɗi cewa ba za a yin dai muna girmama su ba, da sai mu ce bai ma taso ba wannan sabanin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a yi sallan azumin ranar Arafa sai akan abin da aka ranar Asabar sai akan abin da aka fardanta muku. Amma wannan bayyananne ne cewa ana nufin ranar Asabar ita kanta ita kadai ka keɓe ta tana Asabar ka azumce ta. Ba ana nufin mutumin da Asabar ta zo mashi ranan da ta dace da wata ibada wadda sunna ta yi umarni da shi. Duk da zaka ce a to an ce illa mafturida, kuma yanzu ka ce sunna. To ai bayyananne ne. La tasumu yawmas sabti ana nufin la takhussu yawmas sabti bi sawmi. Kar ku keɓe shi da azumi sai domin abin da zai nuna maka haka hadisin ranar Juma'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sami ɗaya daga cikin iyalinsa ne ko tana azumtar ran Juma'a, ya ce zaki azumi gobe ne, ai goben Asabar ko? Ya ce to kada ku azumci ranar Juma'a shi kadai, sai dai in za ku haɗa shi da wata rana a bayan shi. To kaga ya nuna cewa za a iya azumin ranar Asabar kenan fi gairi mafturida. Ina fatan mun fahimta, ko wata rana a bayan shi. Sannan wanda ya faɗi cewa ba za a yi nan ba Sheikh Nasiruddin Al-Albani ne. A sani na ban san wanda suka faɗi kafin shi ba. Ƙila ya zama ƙaulin zahiriya, ya yi kama da ya zama ƙaulin su, amma dai ban sani ba. Abin da nake so mu gane, wannan fahimta ta ce, kuma ina ganin cewa ta isa ta zama hujja, ba na karanta wajen wani malami ba ne. Mu bar da abin da muka karanta din mu sami in ba da ƙarin wannan. Idan kai musu magana me yasa suka ce kar a yi azumi ran Asabar, za su ce ai azumi ran Asabar hadisi hanawa yayi, shi kuma azumin Arafa hadisi sunnatawa yayi, shi kuma kullum hani abin ƙaddamarwa ne akan umurni. Ko alhazru muqaddamun ala al-ibahati fil ibadat, ko kuma al-aslu al-hazru fil ibadat, ko ba haka ba a ka'idan usulul ashiya. To mun ji duk da ma wannan dai ba aslul ashiya'i ba ne, tunda hukunci ne, to hukunci guda biyu ne suka zo wajen jam'i ne, afwan. Saboda haka al-hazru muqaddamun ala al-ibaha. To mun ji, ka kaddara mutum ne yana azumin kafara na kisa, sai Ranar Idi ya faɗo a ciki. Zai yi azumi? Ka ce mun ba zai yi ba. Ƙaulan wahidan, ko ba zai yi ba. Ko zai huta ranar Idi, ba zai azumi ba. Saboda hadisi ya hana azumi ranar Idi. Saboda hani ko? To sai Asabar ta faɗo a ciki. Zai yi azumi? Ijma'an. Ba wai zaka ce zai yi ba ne, zaka ce ijma'an. Ko ba haka ba? Ijma'an zai yi azumi, ba malamin da ya ce ba za a azumi ba. In ma bai yi ba, kafararsa ba ta yi ba. Ko ba haka ba ne? Ijma'an zai yi azumi. Duk da na Idi hani ne, na Asabar hani ne. To ashe kaga da bambanci cikin hani biyu din. Kaga da bambanci. Ba hani iri ɗaya ba ne. Saka sai ka duba ga to wani irin hani ne na Asabar. Ashe hanin Asabar keɓe shi da nufansa, nufar ranan Asabar don yana ranan Asabar a azumce shi. Amma in ba haka ba, ai bai mata so ba. Kuma ga Sayyidina Abdullahi ibn Amr ibn al-As nan ya raba maka gardama ko? Yayi azumi ɗaya ya sha ɗaya, babu shakka Asabar za ta faɗo cikin ranakun da yake azumi ko yake sha, babu shakka za ta faɗo. Ibadarsa kenan da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sum sauma Dawud fa innahu kana yasumu yawman wa yaftiru yawman. Sannan daga baya ya zo yana azumtan kwanaki da yawa a jere. Definitely laysa fi mafturi da alaihi, kuma definitely Asabar tana ciki tunda da yawa ne a jere, har da Asabar kenan. Ina fatan mun fahimci wannan. So a gaskiyar magana, wannan maganar ma bai kamata ta taso ba. Abin da ake nufi da hani da azumin ranar Asabar shine keɓanta nufar ranar Asabar, a keɓance ta da azumi dan tana ranar Asabar. Amma in ta faɗo ranar munasaban wani azumi da wannan azumin zaka nufa da azumi, wannan ibadan zaka nufa, to lalle ƴan uwa kada ku yi wasa da ibadan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana tana kankare zunubin shekaran da ta gabata da shekaran da za ta biyo baya. A yi ƙoƙari a azumci ranar Arafa saboda babban lada da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓe ga azumin wannan rana.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren shehin malamin addinin musulunci kuma limamin Najeriya, wato a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari aka saurara a yayin da ya bayyana wa duniya cewa lallai malaman da suke kan fahimtar cewa ba za a yi azumin Arafa bana ba saboda ya zo a ranar Asabar, wannan magana kuskure ce, ba daidai ba ce ba, kuskuren fahimta aka samu, inda ya bayyana wa duniya cewa an je ce ya bayyana wa duniya cewa lallai wannan azumi na ranar Arfa azumi ne na sunna ce mai ƙarfi, saboda haka ba za ta zo ta danne wancan bayani da mutane suke yi na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana na azumin nafila lada Asabar ba, da sauran dai bayanai da aka ji Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya kawo. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ci gaba da ɗora mu akan hanya madaidaiciya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don muhawara da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.